Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Kano ta nuna damuwa kan kalaman tsohon shugaban APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shirinsa na kafa hukumar Hisba mai zaman kanta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf ya sake taso tsohon shugaban APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnatin ta nemi a kama kuma a bincike tsohon gwamnan bisa zargin yin maganganu da kan iya tayar tarzoma da kuma kawo cikas ga harkokin tabbatar da tsaro a jihar Kano. Daily Trust ta ce gwamnatin Abba ta ɗauki wannan mataki ne a taron majalisar zantarwa na 34 wadda aka gudanar a ranar Alhamis a fadar gwamnatin Kano. Majalisar ta tattauna kan wasu kalamai da Ganduje tare da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da suka yi kan lamarin tsaro a jihar Kano. Ganduje da Barau sun yi ikirarin cewa Kano na kara fuskantar barazanar 'yan bindiga tare da shirin ɗaukar jami'ai 12,000 da Kairun na wata sabuwar rundunar Hisba mai zaman kanta. Da yake karin haske kan sakamakon taron ga 'yan jarida, kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Abdullahi Waya ya ce maganganun na iya dagula harkokin gwamnatin tarayya ta jiha wajen samar da tsaro. Ya ce abin damuwa ne ganin cewa kasa da awanni 48 bayan waɗannan maganganu an sami rahotanni cewa wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yunkurin shiga wasu ƙauyuka a iyakar Kano. Ba mu san abin da Ganduje ke nufi da waɗannan kalamai ba, shi yasa muka kira a kama shi, dole a bincike shi domin ba za mu bari a tayar da hankalin Kano ba, in ji Waya. Gwamnatin Kano ta gode wa gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro bisa haɗin kai da taimakon jihar, tana mai nanata cewa ba za ta lamunci hakan kurum ya kunyata ko kafa rundunar tsaro ba. Ta kuma yi kira ga manyan 'yan siyasa da su guji kalamai da za su iya haifar da tashin hankali ko kara dagula matsalar tsaro ake fama da ita. Gwamnatin ta tabbatar wa al'umman Kano cewa za ta ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya, tsaro da bin doka ka'idodi cikin jihar kamar yadda yake a rahoton Leadership. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.